Masu kallon mu ta wannan kafa mai albarka ta Sunna TV Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdullahi Isa, nake muku lale maraba a cikin wannan shiri na Idan Ka Ji Wane. Shirin da ya saba tattauna da muhimman mutane da akwai darussa masu ɗimbin yawa a cikin rayuwarsu, wala Allah ta yadda matasanmu za su yi koyi da waɗannan darussa domin su ma su samu nasara a rayuwarsu. A wannan makon mun karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin muhimman dattawan yankin arewacin Najeriya, kuma in ce Najeriya baki ɗaya, wato Dr. Goni Faruk Umar, wanda ba ɓoyayyen mutum ba ne, an sha jin sunansa a kafofin yaɗa labarai daban-daban. Amma dai za mu so mu ji waƙa daga bakin mai ita, a Dr. Goni Faruk Umar. Za mu so mu ji taƙaitaccen tarihi daga bakinka.
To, Abdullahi, na gode ƙwarai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Faruk Umar. Ana yi wa mahaifina laƙani da Alhaji Umaru Ungai, wanda kakansa wanda ya fi shahara shine Madahaji. Mahaifinsa kuma Malam Yaro, malami ne na addini. An haife ni a unguwar Zangon Bare-bari a cikin birnin Kano. Kuma abin da isa unguwar ake kiranta Zangon Bare-bari, saboda wanda ya haifi kakana Madahaji mutumin Kukawa ne, to kuma ɗan gidan sarauta. To Jihar Borno.
Kukawa jihar Borno.
To sai ya zo ya tsaya takarar neman sarauta, sai ya rasa. To shine sai ya bar gari ya taho Kano. To ina ta lokacin Sarki Abbas ne ya zo, saboda haka ya zo da bayi da dama. Ya je wajen sarki yana neman a ba su wuri da za su zauna a Kano. Shine sarki ya ce to a nemi zango a ba su. Eh, to tun da bare-bare ne, to shine ake kiran unguwar Zangon Bare-bari. To na tashi.
To dai ainihin kakanninku ne suka assasa wannan
unguwa, eh, kuma asalinsu bare-bare ne. Tunda dai tun daga kan kakanmu harshen ya tafi. Mahaifinmu baya jin Babbarci, shi ma kakanmu Malam Yaro a nan aka haife shi. Eh, shi ma baya ji. To 1960 mahaifinmu ya samu a makarantar boko ta Shahuci. Akwai Alhaji Nabegu, Abdulkarim Nabegu, wanda lokacin shi ɗan kasuwa ne, yana da kamfani na Ambrzin. To abokin mahaifina ne, saboda shi yana da alaƙa da fada. Babana ya yi masa magana, dama akwai yayyenmu da aka sa, aka haɗa da 'ya'yansa a lokacin, aka kuma samu a makaranta.
Makarantar boko.
To ni shekara 7 a Shahuci, na ci jarrabawa zuwa makarantar sakandare ta Kano ake kiranta a lokacin. Tana Government Provincial Secondary School, ta dawo Government Secondary School, ta dawo Government College, wanda kuma yanzu ita ce Rumfa College.
Gaskiya.
To daga nan kuma na tafi na samu shiga makaranta ta Kaduna, Kaduna Polytechnic. Zan karanta abin da ake kira textile technology, abin da ya shafi harkar
Saƙa.
Kamfani da ya shafi harkar yin atamfa da sarrafa auduga. To na je ofishin scholarship, za a bani takarda, amma bani wadda in na kai ita ce za ta nuna cewa an ɗauke ni, an bani scholarship.
An ɗauki nauyin karatu.
Eh, to sai na ga an kafa kuma sunayen waɗanda aka ɗauka a Bayero. To da na ga sunana shi kenan, Sai na fasa, sai na koma da kayana gida, don har kayana na tafi da su. Kawai tasha zan tafi. To na yi zauna a nan Bayero na daga 1972 zuwa da 76. Bayan nan na tafi Bendel, jihar Bendel, na bautar ƙasa. To kuma na dawo, sai na fara koyarwa a kwalejin share fagen shiga jami'a. To ina nan kusan shekara 11. To daga nan kuma sai na bari na koma gidauniyar jihar Kano a matsayin manajan kula da harkar ilimi, inda har muka kafa makarantu na sakandare guda biyu. To kuma daga nan sai na bar aiki
na gwamnati.
Na gwamnati, na shiga kuma harkar kasuwanci ta hannun jari, wanda daga baya za mu zo mu magana a kai.
Wato bisa raɗin kanka ka ga cewa bari yanzu ka aje aikin gwamnati ka jarraba ɓangaren kasuwa.
Haka aka yi. Mata na ma suka yi ta min faɗa wai to yanzu wani aiki ka samu? Na ce a'a, ba wani aiki da na samu. To tunda ka tambaya wannan gaɓar, to bari in gaya maka. Albashi na ₦1,000 ne.
A lokacin.
A wata. To sai na ga ina da wai abin, ina da PhD. Na ga ko fita na yi zan tafi Sabon Gari in yi dako a kaina, zan samu sama da ₦3 da kobo 33 A rana.
a rana.
To sai na bari. To kuma Allah da ikonsa, ba a shekara ɗaya ba sai gashi ma'aikatan da na ɗauka suke min aiki, ina biyan mutum ɗaya sama da 12,000 a wata. To duk za mu zo Kan wannan abin da ya taho har ya kai ga haka.
kan wannan. To har yanzu dai ɓangaren
To daga nan kuma tsakanin ina kwalejin share fagen jami'a, na tafi na yi karatu na digiri na biyu a jami'ar Ahmadu Bello a Zaria. Na dawo, aka bani dama na tafi Amurka mai karatun PhD daga 1981 zuwa da 87, shekara 6. To amma mutane za su yi mamaki, yaya PhD ne shekara 6?
A shida.
Na yi shekara ɗaya da rabi. To na dawo gida zan tara bayani na kundin da ake rubutawa. Sai Alhaji Sabo Bakin Zuwo ya roƙe ni cewa don Allah don Annabi in zama masa sakataren siyasa, political secretary na wata 6. Domin ana cewa wai yana magana ba turanci, to in zo in taya shi da rubuce-rubuce. To haka aka yi. To kuma bayan an gama sai na naɗa ni permanent secretary.
Kuma dai.
To haka dai aka zo kuma aka yi juyin mulki, gwamnati ta ce ba za ta bani kuɗin jan ƙarasa karatu na ba tun da na bar karatu na zo na shiga harkar siyasa.
Gaskiya ne.
To kuma dai daga nan haka na je daga baya gwamna Ndatsu a ƙarƙashin taimakon Alhaji Ibrahim Baba, Allah ji rai.
Amin.
Suka bani dama a 1987 na je na ƙarasa.
Ƙarasa.
To a taƙaice dai harkar karatu, bari in dakata da kai a nan.
To, dakta, kuma gashi idan aka ce Faruk Umar, kafin nan akan ce gwani.
Haka.
Wanda yake nuna cewa makarancin Alƙur'ani.
Haka.
To, mun ji duk bayanan da kai na tun daga fara firamare, sakandare har dai zuwa digirin digirgir, wato na doctorate degree kenan.
Haka.
Amma ba mu ji yaushe aka yi wannan karatu na Alƙur'ani mai girma. Tun kafin a shiga sakandare ko a firamare ne, ko yaushe aka yi shi?
Ko ɗaya. Muna yara dai su alo an bakin wafi wauzal. Na ɗan yi zuwa ko surori biyar ne, saboda muna makarantar boko.
A lokacin.
Yawwa. To amma ban fara hadda Alƙur'ani ba sai a 1984 da aka yi juyin mulki, ina permanent secretary. To an banni wata 3 ba aiki. Ba a ce ga abin da zan ba. To sai akwai Ƙanin mahaifiyata Alhaji Yusuf Garba Ali. Ya je Saudiya ya yi dawo daga Umra, sai ya dawo da wani kaset na Jabir.
Na ƙira'a.
Eh, to kuma Jabir ya karanta a ciki daga ƙarshen Suratul Isra zuwa ƙarshen Kafi. To sai na sa kaset ɗin nan, kullum shi nake ji a mota, a gida. Sai na ga na haddace sura a wata ɗaya. Sai na ce, ah, to in ku zan haddace izu ɗaya a wata ɗaya, ai kaga wata 60, shekara 5 zan haddace Alƙur'ani.
Gaba ɗaya.
To saboda haka a wannan lokacin na haddace izu ɗaya. To sai kuma wana Alhaji Ubala ake kiransa, Alhaji Abubakar. Shi kuma ya je umra, shi ma sai ya zo min da wani kaset.
Shi ma dai.
Eh, shi kuma da Ali Jabir da Kuzaifi. Kuzaifi ya ɗauko daga Ilahi Raddu Ilmu Sa'a izu na 12. Ya shiga ya izu ɗaya da rubu, shi kuma Jabir ya ɗauka daga cikin Kul awalau ji'tukum sumuni shida ɗin har zuwa ƙarshen Jafiya. Wanda in Allah da ƙarshen wannan hirar tamu zan ɗan karanta waɗansu ayoyi waɗanda su ne na farko-farkon ma wanda na yi. To saboda haka da na je Amerika lokacin ina da hadda kawai ta izu 3. To sai da na gama PhD ɗina.
Gaba ɗaya.
Eh, to sai na zo na ga cewa kuma duk abin da na yi na karatun boko ɗin nan, lokacin da muke jami'a a Bayero, na yi Hausa, akwai littafin Gandoki da aka yi mana jaraba a kai. Tun daga shafi na farko har na ƙarshe na haddace shi a kai.
Ka haddace shi gaba ɗaya.
Na ga to in zan haddace tatsuniya, wadda yanzu abu ɗaya kawai nake tunowa a littafin Gandoki, wanda kuma shi ne jigon littafin. A ƙarshen littafin ka ɗauka duba za ga ya ce, oh, inda ashe rashin sani shi ya sa faɗa da nasara. Shi ne dalilin rubuta littafin da yaƙe-yaƙen da aka yi da mutanenmu da aka yi ta kashewa da sarki a zo a ce mai toye matsafa da mai mu ɗauko mashi da kwari da baka su zo da bindiga.
Gaskiya ne.
To sai na ga bari in zauna kuma in yi hada Alkur'ani. To abin da zai baka mamaki, ba kawai ma na haddace Alkur'ani ba. Wata rana kawai Malam Allah ji kan Halifa Isa Rabiu.
Amin ya Allah.
Sai ya mun waya ya ce in zo ne, sai ce to Sarkin Kano mai martaba Allah ji kan rai Alhaji Ado Bayero ya ce ya bashi mutane shida, yana so ya naɗa, ya fara naɗa gwanayen Alkur'ani.
Amin ya Allah.
Ya ce to na saka a ciki. Sai na ce a a a a Halifa, cire ni. Ya ce saboda me? Na ce saboda mahaddatan nan waɗansu daga cikinsu fushi suke da ni, suna ganin ya za a yi a ce ɗan boko kuma ya zo ya shiga cikin harkar su. To kuma yanzu ka zo ka ce ka naɗa ni gwani, ai abin sai yawa. Sai ce to ai ni saboda haka ɗin nake son naɗa ka gwani. Domin 'yan boko su ga cewa ba ma mutum zai iya haddace Alƙur'ani ba, kuma zai zama gwani a cikinta. Ya ce to kuma bari in gaya maka, ai cancanta ce ta sa na saka.
Gaskiya ne.
Wato abin da ya faru, ana karatu a gidansa. Idan na je ni izo ɗaya ɗaya kowa yake. To amma ni saboda daga nan nake tashi in je, sai in roƙi 'yan uwana da Allah su ƙyale nan ƙara. Tun mutum ɗaya na bari na har ya zo ina izo 5. To waɗansu suka je suka kai ƙara. Suka ce su suna ganin kamar ina nema in nuna na fi kowa.
Gwaninta.
Ya kamata yadda kowa yake yi, in bari sai layi Ya zago, su kwana suke.
Ya zama ya zagaye.
To ni ba zan iya kwana ba.
Lalle ma.
To sai kira ne a gaban sa ya ce da ni ko dai in zaɓa in yi yadda suke yi ko kuma in bari.
Shi Khalifa.
Eh, sai na ce to Halifa, gaskiya ba zan taso daga Sokoto Road rabin awa in koma rabin awa in izo ɗaya ba. Amma ga shawara. To ni ka ƙyale ni Ran Alhamis suke, to ni ran Asabar na zo in yi nawa.
Shikenan.
To ran Asabar ɗin nan, Abdullahi, sai mu sallar isha da shi, mu fito daga masallaci, sai sa aka samu lasifika a tsakar gidansa da kujera.
Ikon Allah.
To sai in yi izu 15 a Asabar. Lahadi sai in yi 15. In sati izago sai in yi in ƙarasa izu 30 ɗin a kwana 2.
Ka sauke.
Iyalinsa idan ina yi ɗaukar Ƙur'ani suke yi.
Suna bi.
Suna bi na.
Allahu Akbar.
To shine igen ice da ije ice da iyalinsa zan naɗa gwanaye ga abin da sarki, sai suka ce ice ko da dokta. To Malam Ishaq Rabi ya ƙarfafa mun gwiwa wajen san hadda Alƙur'ani. To aka zo ya ce zai kai mu fada, sarki ce a'a, shi zai taso a nemi masallaci.
Ya zo.
Sarkin Kano ya taso a kan doki ya taho har masallacin Ƙofar Mata.
Saboda ya nuna muhimmanci.
Manci. To kuma alhamdulillah Abdullahi, to bayan wannan kuma to kuma na shiga neman ilimin ƙira'atu guda 10.
To amma dakta, a tsawon shekara nawa kai wannan hadda Ƙur'ani? Duba da cewa ba kana yaro ka faro ba.
Shekara 4.
Kacal.
Kacal.
Kuma bayan sai
Da 5 ma na ɗauka. To kuma na ɗauko malamai waɗanda su ne alƙalan musabaƙa. Da Gwani Kabiru Yakubu, da Gwani Mutar Abdullahi wanda yanzu shine alƙalin alƙalai na nan jiha. Da Gwani Mudathir wanda ya yi na ɗaya a gasar Alƙur'ani ta duniya.
Duniya gaba ɗaya.
Da Gwani Nasir Abdullahi wanda shine na farko da ya samu matsayi na biyu a gasar Alƙur'ani.
Allah.
To su ne malamai na a nan. Tun ina yin na hadda, to kuma har na zo na shiga hadda Shaɗibiya da ƙira'at. Kuma alhamdulillahi yanzu akwai kamar Gwana Zainab Tanimu Zilani, ta shiga musabaka, ta yi na ɗaya, amma yanzu ni ne malaminta na ƙira'at.
Allah.
Akwai wadda aka naɗa Jabira ma ake kiranta, saboda muryar Jabir da take magana. Ta shiga musabaka, yanzu ma an naɗa ta ita ce sarauniyar wato mahaddatan Alƙur'ani mata.
Allah.
To yanzu kullum a waya za ta yi karatu ta turo in gyara mata.
Gyare-gyare.
Gyare-gyare, alhamdulillah.
Ashe dakta, kamar yadda wasu suke ganin da zarar mutum girma ya ɗan tasa ya fara tara iyalai, to ana ganin kamar wannan gaɓar fa ya riga ya wuce batun karatu. Ashe abun nan akwai sake duba a ciki.
Ai Abdullahi, yanzu inda za ku tashi nuna maka littattafai guda 40 da na siyo da na je Kayar kwanan nan. Ɗan adam kullum ana so ka zama kana cikin karatu. A ƙa'idar Turawa ma suna son ka karanta littattafai 80 a shekara. Ai wato shekaru ba sa hana ilimi. In dai da ƙwaƙwalwar, to kullum za ka zama kana cikin koyon abubuwa. To in ka lura ba a fara saukar da Alƙur'ani ba sai domin za Allah ya sallallahu alaihi wasallam shi kansa yana da shekara 40. To shi mu ɗauka wato ilhama ce da rahama daga Allah ya ba shi Ƙur'anin, kawai saukan masa wahayi ake, kuma take a nan ba ma karantawa yake ba, ba rubutawa yake ba. To amma Sayyidina Abubakar fa da ya haddace, Sayyidina Umar da ya haddace, sun girme shi ma, Sayyidina Ali, dukkan sahabban nan, shi Sayyidina Usman ma Allah ya yarda da shi da su, amminsa ne, amma gashi sai da ya haddace, shi ne ma ya sa aka tsara Ƙur'anin a yadda yake. To a wannan ya nuna min cewa ashe zan iya. Na biyu, na ga Malam Ishaq Rabiu Halifa zai je ofis, Sannan kuma ga harkar NPN da ya shiga ta siyasa, kullum suna tafiye-tafiye. Amma idan muka zo da ga magariba ɗin nan, tari baya yi. Bai taɓa zuwa ya yi karatu ya faɗi a tilawa Alƙur'ani ba. Ko da ke shi ya yi yana da ƙuruciya. To kuma da ya naɗa mu ɗin nan, sai na ce masa, to ni Halifa, me zan yi in gode maka? Sai ya shiru. Sai na ce, to zan zo gidan nan da zan yi sallar asuba, kafin la'asar zan sauke Alkur'ani. Sai ce, a haba gwani, malam gwani.
To, Wani ƙalubale ka bijiro da
ai ba zai yiwu ba. Eh, ai wannan ba zai yiwu ba. Ai mu ma lokacin mu tarawih izu 20 muke yi, sai kuma gari yawo mai 20, in gari yawo mai 20, mu zo mu tsaya cikin innama sabilu. Daga nan kuma mu zo cikin wala tujadilu, izu na 40, in gari waye kuma mu ƙarasa. To wallahi Abdullahi, kwana 7 daidai Allah ya taimake ni, ƙarfe 3 na farka daga nan gida, ba wannan gidan ba ne, sannan ina Dawaki Road. Mai alwala, na tashi, na ɗauki mota, na je gidansa. Na izu 1, aka kiran sallah, na musu jam'i, na ci gaba. Kunnensa yana kaina tunda da loudspeaker nake. Gajarce maka labari dai, dab da sallar la'asar na sauka mai jam'i. Ya turo min abinci sau biyu, na ture, don tsaya cin abincin ma zai ɓata min a lokaci.
To gwani, izu 60 gaba ɗaya aka sauke a wuni guda?
Tun daga Bakara.
Annas.
Kuma a cikin ƙarfe 4 zuwa awa 12. Kuma yi da lasifika ya fi wahala.
Ya fi wahala. Gaskiya.
To amma Allah ya taimake ni, akwai wani shayi da na siyo daga America na maƙogaro.
Maƙogaro yana washe ma.
Eh, duk minti na tafi da su wajen 12, duk kusan rabin awa sai in sha, to murya ta ba ta Ba ta dashewa.
dashewa. Gaskiya. To amma dakta, a wannan gabar da yake Allah ya karɓi rayuwar shi marigayi Khalifa, wai yanzu ya alaƙarka da gidansa?
Ai duk Asabar da Lahadi wannan karatun ba a daina ba.
Allah.
Da yake nan. Na biyu, wannan azumin da ya wuce, tun da ya rasu, tun da ya sa ni tarawih da tahajjudi, ban taɓa daina zuwa ba.
Har yanzu?
Har gobe. Yanzu in ka shiga Ahlul Quran TV, za ka ga sallolina.
Allah.
To wannan alaƙa kenan ta sallah. Babu wani abu da zai faru a gidansa da ba za a sanar da ni ba. Kuma na ce zan gaya maka abubuwa da imin a gurguje wanda ɗan da ya haifa bai ba.
Allah akbar.
Wata rana ya kira mu buɗe baki, sai aka ta ce in tashi in magana. Sai na dubi Alhaji Nafi'u, na ce, to ni maganar zan Alhaji Nafi'u, Halifa ya yi min abin da har ka mutu ba zai maka ba. Kowa sai ike mamaki.
Menene wannan abin da aka yi ma?
Na ce na ga yarinya ina so zan aure ta. Mun taho a jirginsa daga Lagos, mun sauka a airport, na ga masa, ja ni gefe. Sai ce, ai kai ba ma wai in zo maka ɗaurin aure ba, zuwa za ka ɗauke ni in je in gaida iyayen.
Allah.
To Shi na je ofis ɗinsa, muka yi sallar la'asar, ni da shi muka zauna a bayan mota, direba da liman suna gaba.
Da kansa.
Muka je, ce da iyayen ya zo yana son a bashi wannan yarinya. Ubanta ya ce, laƙad karramtani bi ziyaratika ila baiti wa qad a'taituka ma sa'alt.
Allah.
Ka girmama ni Halifa da ka zo gidana, kuma abin da ka nema na baka.
Na ce to Alhaji Nafi, yanzu kai in ka tashi neman aure ai sai dai a tura Alhaji Tijjani Wali Tijjani, Allah ji rai, ko Alhaji Shehu, Allah ji rai, amma Halifa ba zai je ba.
Lalle wakilai.
Na ce ni kuma yayi mun abin da ubana ba zai mun ba, tunda mahaifina ba zai je ya ce.
Duk wannan dalilin Alkur'ani.
Shi ne. Sannan na biyu, aka zo za a yi taro a Tunis. An gayyace ni daga embassy, an gayyace shi. Ice za mu tafi a jirginsa, amma zai sauke iyalinsa a London. To ni ba ni da visa ta London. Sai na ce a Halifa, gaskiya ni taron da ma ba zan iya zuwa ba. Su duk suna da visa da suna fi da za a tafi. Ice a'a, sai ka je. A saboda ni sai aka canja tafiyar, aka tafi Tunis, aka sauke mu. Jirgin ya tafi ya kai iyalinsa London, sannan ya dawo. In ka ga kuɗin da aka kashe akan wannan, Allah ya yawa da su. Na uku, wata rana wani abokinmu ya gina gida. Abokina ne kuma mutumin Halifa ne. Sai ice yana so Halifa ya je gidansa. Sai Halifa ya ce to ka zo gida sai mu je. Da na zo gidansa, direbansa ya ɗauko mota ya ajiye. Ban taɓa ganin wannan a rayuwata ba. Sai Halifa ya ce ina mota ta? Sai na ce gata. Sai ce da direban ya koma. Sai ya shiga gaban mota ta. Na ɗauki belt na sa masa. Direba zai shiga baya, ya ce a'a.
Ana buƙata.
Mu biyu Na tuka mota da daddare muka je.
kawai.
Na ƙarshe da zan gaya maka, Buwa ta rasu, kakar Abdulsamad. To dole a jira Abdulsamad ya riga ya zo, an ce gashi nan ya taho yana airport. Halifa ya fito za a tafi jana'i a mata sallah. Wai ga wannan da sai ce motar waye wannan? Aka ce ai motar da. Sai ce a'a, a kira ni. Sai na shiga motarsa da motarsa muka tafi. Duk wanda ya zo aka sauke gilashi, ni da Halifa yake gani a bayan motar. Abdulsamad da izo aka buɗe mota suka gaisa, muka fita aka yi sallah. To tunda Abdulsamad ya zo, aka ga ba na shiga motar Halifa ba. Sai na ce da Abdulsamad, je ka shiga. Ya je sai ce a'a, ina nake? A kira ni, sai ce a ni yake son zauna. Kaji biyu muka je makabartar, na buɗe mota zan fita in je, sai ce a'a, ce in ka fita da wa zan hira, zauna. Saboda haka haka nan zauna da shi sai da aka je aka gama
jana'iza.
Jana'izar, sannan kuma
kuka juya.
Mutane suka zo suka yi masa ta'aziyya. To duk wannan ya nuna wa iyalinsa irin wato yadda ya ɗauke mu.
muhimmancin ka Gaskiya ne. To masu sauraro, masu kallon mu a wannan kafa ta Sunna TV Kano, kuna kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Idan Ka Ji Wani, inda a wannan karon muke tattaunawa da dattawan arewacin Najeriya a wanda suka gajiya kuma suke ganin yau, muke fatan za su gani gobe, wato Dr. Goni Umar Faruk. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, za mu dawo mu ci gaba da tattaunawa domin ci gaba da fa'idantuwa da irin darussa da ke cikin rayuwar shi wannan bawan Allah da muke tattaunawa da shi. Ku dakace mu, muna nan dawowa.
Sunana Alhaji Usman Abdulrahman, Walin Dallatin Rano. Ina mai amfani da wannan dama ina miƙa saƙon barka ga sallah ga dukkanin al'ummar musulmi da suke faɗin wannan ƙasa da jiha tawa da masarauta tawa ta Rano. Muna kira ga masu halinmu, masu hannu da shuni, musamman a wannan lokaci da ake cikin wani hali, da su yi duba domin su taimaka wa mabukata, ma'ana waɗanda ba su da shi. Wannan dama ce da Ubangiji ya ba wa waɗanda suke da hali domin su taimaka, domin su ɗau abin da suka yi a can ranar gobe kiyama.
Muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki, waɗanda suka samu damar layya Allah ya karɓa musu, waɗanda suka yi kuma suka ba wa al'umma su ma Allah ya karɓa musu. Ina amfani da wannan dama ina roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki, zaɓe mai zuwa da za a yi yake tunkaro mu, muna roƙon Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari waɗanda za su yi duba ga al'amarin ƙasarmu da talakawanmu. Ina fatan shugabanni za su yi izina ko kuma za su ɗau darasi ga abubuwan da suke faruwa domin su tabbatar da cewar wannan amana ce Ubangiji ya danƙa musu. A yi duba ga abubuwan da yake faruwa a cikin ƙasashenmu domin a cikin ƙasarmu domin a ɗau mataki wanda ya kamata. Muna roƙon Ubangiji ya riƙo da hannunsu, ya taimake su, ya agaza musu.
To jama'a, barkamu da sake dawowa a cikin wannan shirin na Idan Ka Ji Wane. Muna dai tattaunawa ne da bakonmu na wannan mako, Dr. Gwani Umar Faruk, wanda kuka ji irin gwagwarmayar da ya ta fuskar neman ilimi kama da na boko da kuma haddar Alkur'ani mai tsarki, har ma da irin alaƙa da ta wanzu tsakaninsa da marigayi Khalifa Isiyaka Rabi'u, wanda yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Gwani, mun ji a ɓangaren da ya shafi gwagwarmayar karatu na boko da kuma na addinin Musulunci. Duk da yake abubuwan ba ƙarewa suka yi ba, amma dai za mu ɗan tsahirta nan, wala Allah idan buƙata ta kama za mu sake dawowa. Amma mu koma fagen sauran gwagwarmaya na rayuwa. Duba da yadda ka zayyana mana ko da yanzu kwanan nan ka sayo wasu ɗimbin littattafai a ƙasar Masar da ka kai ziyara, wanda yake nuna irin muhimmancin da ka ba harkar karatu. To ya kuma ɗaya ɓangaren wajen neman halali na yau da kullum shi kuma?
To, da farko abin da nake so musamman yaranmu matasa su sani. Wato duk wanda ka gani, to ba a rana ɗaya ya yi kuɗi ba.
Ya zama abin da ya zama ba.
To kuma kuɗi daban, arziki daban. Ni ɗin nan da kake gani na, wato ina makarantar firamare, akwai wata da take yin ƙosai. To na yi tallan ƙosai, nakan je ta ɗora min, in je in siyar, in na kawo abin da aka yi ciniki ta ɗauki wani abu daga ciki ta bani. Mahaifiyata ta yi kunun tsamiya, wanda na dawo daga makaranta nakan ɗauka in fita da shi in siyar mata, domin in gari ya waye kuɗin da mahaifinmu yake bamu a ganinta kamar ba zai ishe ni ba, sai take ƙara min. To, kuma wannan kullum ina alfahari domin wannan talla da na yi, na ɗaya na ga iyayena ba iyaye ne da suke da hali ba.
Wato ba gidan wadata aka taso ba.
ko ɗaya Ko ɗaya. Amma kuma a duk shiyarmu, duk yaron da ije makarantar boko babanmu ne ya sa shi. Shi kuma Allah ya yi shi da wayewar kai.
Son ai karatu.
Haka ake jifan mu ana yan boko boko ba abu duk da haka dai duk. To haka na tashi. To ina son mutane su san cewa su Alhaji Aliko Dangote da suke gani, su Abdulsamad da suke gani, ba wanda ya tashi ya yi wannan kuɗin a rana guda. To da na je kuma secondary na gama, muka tafi jami'a, akan ba mu kuɗi, mu kuɗi ake ba mu lokacin.
A lokacin.
Audu Bako, Allah ya ji ƙan rai.
Amin ya Allah.
Naira 400 ake ba mu dukkan term, wanda shi ake kira semester yanzu. Sau uku ake ba mu.
Wato maimakon ku za ku bayar, a lokacin ku ake ba.
To na ɗauki 200, 400 nan da aka bani na ba babana.
Ka raba biyu kenan.
Eh, yayi ta murna, yayi ta murna. Amma bayan sati 2 sai kira ni.
Ya ce, "Ka ga ba ni da kuɗi, amma kuma ni 200n nan taka ba na son ka sha wahala a karatunka." Lokacin firij ₦50 ne. Ya ce, "Na sai firij guda huɗu."
Na 200n gaba ɗaya.
Duk sati za a baka ₦16. Kuɗin abincinmu a Bayero na kwana ɗaya da na safe da na rana da na dare kwabo 75 ne. ₦16 ɗin nan ita ce kuɗin abinci na na sati 2. Da aka ba mu na gaba, tam na gaba, sai na raba kuɗin gida biyu. Mahaifiyata ƙaninta ya biya mata aikin haji, ₦150 ne kuɗin jirgi da guziri a lokacin.
Lokacin duniya a kwance.
Sai na ɗauki 200 na bata. Na ce, "Hajiya, ki siyo min silillukan gwal." Da ta zo sai na ninka kuɗin, duk 'yan matan ajinmu na ba su bashi. To tun daga sannan nake kasuwanci. Da na gama jami'a.
Amma dakta, lokacin wa ya baka wannan fikira ko shawara, ko kai kaɗai ka zauna kai wannan tunani?
Saboda na tashi a zan a bakin kasuwa. Na ga yadda yayye na, ga babana ma dai tun ina ba shi kuɗi ya nuna min
cewa ga yadda ake juyawa kuɗi. 5 ta zama 20.
Na zo na kama aiki, aka sai mana mota. Bayan wata 6 na siyar da ita. 4,000 na je Total, kamfanin Total, akwai ƙanin mahaifiyata, Alhaji Yusuf Garba Ali. Na ce ga wana, tunda ba a yadda ina koyarwa kuma ina sana'a ba. Gashi na bashi 4,000n nan, ka bashi abin da zai yi. Sai ce ai 4,000 ta yi kaɗan, sai dai 8,000. Sai na tafi wajen Alhaji Sa'idu Bala Haruna, wani amini na, dattijo ne dama da ya mahaife ni. Da girmansa ya zo jami'a, kuma ɗan kasuwa ne. Sai na karɓi 4,000 muka haɗa. Albashi na 400, in an ɗauke kuɗin haraji da kuɗin gida da kuɗin mota, 180.
Zai rage.
Amma Alhaji Ubala ɗan uwana duk wata 1,200 yake bamu mu raba mu biyu, banda ya ɗauki shi nasa la'adar.
Wato wancan kuɗin da ka bayar na ayi kasuwar.
To Abdullahi, a cikin wata 6 sai gashi, in ce maka 7, sai gashi ina da 4,200 wanda da zan iya siyan wata motar.
Wato kuɗin mota ya sun dawo.
A cikin wata 6, wata 7 kai. Amma kwabo ban taɓa ba. Sai da aka yi shekara ɗaya da rabi, ₦9,000 na je 'Yan Kaba na sai fulotai guda biyu. Daga nan kuma duk sanda ya kama 600 sai in sai rodi, in sai siminti, ₦2 ne buhun siminti lokacin. Da haka na gina gidana.
Amma dakta, aka yi lokacin kana matashi, wannan kyalkyale na rayuwa bai ɗauke ka ba, ka ce mota ta fi muhimmanci?
Ai da zan kira maka ma matata ta gaya maka fushin da ta yi akan duk ga ƙawayenta, dama gini muke muki da malamai a Suleiman Crescent gidajen nan.
akan ka
Ta yi ta mun mita. Sai dai in za na asibiti in shiga taxi, na ce ki shiga, wata rana za ki shiga motar da ta fita su. To haka aka yi. To duk wannan ina gaya mutane cewa ba ka fara rayuwa da jin daɗi. To a taƙaice dai.
Wato kakan faro ne a hankali.
Haka.
Kana taku ɗaya ba haka kai ga inda ya
Jin daɗi ba naka ba ne. Ka san mu da muna yara, da mun ga mai babur sai mu ce muna zuwa, har aka mai da shi karin magana, ɗan sakandare ya ga mai Vespa. Wai mun burin mu wato gashi.
Har kuma kun kai wurin kun hau.
Haka. To yanzu Abdullahi, har ila yau kuma ina gaya mutane kada su sa ransu akan karatun jami'a da boko da digiri. Domin yanzu a kamfanin Dangote muna da mutane masu PhD iri na, tuƙin mota suke.
Direba.
Haka. Amma kaga dai suna yi da ilimi.
Gaskiya.
Wannan direba na graduate ne. Ya yi jami'a.
Dakta, kafin mu wuce nan gaɓar, akwai wata tambaya da ya kamata a ce an yi ta wannan gaɓar.
Na'am.
Galibin matasanmu yanzu idan ka ce a kama sana'a, sai su ce ai ba jari. Ko kai lokacin ka samu wani ya dunƙule kuɗaɗe ya zo ya ce gashi je kai kasuwa?
Eh, to ni godiya ta ga gwamnatin jihar Kano ce. Tun da muka je makaranta ana ba mu kuɗi don mu yi karatu. Ba babana ne yake da kuɗi ya bani ba. To abokanai na waɗansu sai babur a cikinmu. 'Yan mata a sai gwal, a sai atamfa.
Ai ta doro.
Yawwa. To amma ne kullum hangen gaba nake. Hatta NYSC da na yi ana ba mu naira 180. Garin da na yi aiki su Loko, ba inda ake da aku, wannan aku da kuka sani.
Tsuntsun nan.
To naira 30 suke siyarwa. To sai in sai guda uku, sai in turo Kano, sai a siyar min da ita naira 150 kowace ɗaya.
Lallai.
To haka rayuwa take.
Gaskiya ne. Wato abinda wasu suke cewa a ɗan kaɗan ɗin da kake da shi ana ganin kamar ba zai isa kai jari ba, dole sai ka ga wasu kuɗaɗe tuli sannan ka ce za ka samu jari za ka.
Alhamdulillah, akwai Alhaji Tijjani Nasidi a Zangon Bare-Bari, ɗan Alhaji Nasidi mai tasa ne. Shekaru da dama wani yaro ya zo ya roƙe shi ce, dan Allah dan Annabi, zakkakka da za ka yi ka bani naira 10,000.
Jari.
Yaron yau yana da kuɗi ya fi miliyan 10. Wannan kawai dan an sa maka Zuwa ikwari gwanjo sai isiya ya samu 200 riba, ya samu 500, har ta kai shi yau shi ne da kanti, har ta kai shi yanzu gashi ya samu jari.
tambaya. Wato sannu sannu ba ta Gaskiya.
hana zuwa.
To dakta, mu kalli ita wannan gwagwarmaya. An yi ta ɓangaren neman yadda za a rufa kai asiri, sannan kuma ɓangaren ilimi ma ba a bari a baya ba. Wai idan za a haɗa guda biyun duka ya zama kowanne dai ba a barka a baya ba. Me dabarar da kamata a ce matashi ya yi amfani da ita don ganin cewa ko ina ya samu wani abu?
To da farko biyayya, sabo da maza Jari.
jari.
Ina koyarwa, akwai Alhaji Amin Ɗantata ya kawo min 'ya'yansa da aka ɗauke su. To nakan je gidansa Asabar da Lahadi, akan je a yi ci abinci a yi sallah. Ba abincin ne yake kai ni ba. In zauna kawai in saurare su, ina samun wato abubuwa da za su taimaka min a rayuwata.
experience,
Haka Alhaji Aliko Gote, Aliko Dangote. Yau ni ne limami a gidansa ina Lagos.
Allah.
Tarawih, tahajjudi, sallar farilla. Amma idan muka zauna shan ruwa, gwamnan Lagos zai zo, gwamna da irita zai zo, Senate President, duk wani wanda ka san wani ne.
Sai ya zo.
Kullum akwai waɗanda suke zuwa shan ruwa gidansa. Abubuwan da suke tattaunawa za su ƙare ka. So abu na ɗaya da nake son nuna matasa, su bi ƙila mutane irinmu da yawa. Yanzu kaga akwai wanda wannan suka yi wannan dabarar su zo min da ƙungiya. Jiya ɗin nan wata ƙungiya mai biyayya da za a ƙaddamar sun kai su 50. Na tafi ana yi min rikodin na karatun Alƙur'ani. Na ce musu ban zo nan ba sai ƙarfe 10, amma suna nan.
Suna jira.
Duk abubuwan nan da na gaya muku, duk na gaya musu yadda ya kamata su ɗauki a rayuwa. Kamar ɗaya daga cikin abubuwan da zan gaya maka, na bar aiki ina da naira 5,000.
Kacal.
Kacal. Ce, wani ganganci ne irin wannan?
Mata na, to ina ka samu kuma aiki? Nace babu wani aiki, kuma ban kai 40 ba, kuma har in mutu ba zan sake wani aiki ba. Na ce musu ko da ko zan je in yi, ko da ice ko sai dai muku ci abinci ba ko. Amma Alhaji Abdullahi, cikin wata 7 da bari na aiki, sai gashi wai an naɗa ni darakta na kamfanin Ashaka.
Darakta gaba ɗaya.
Mota ta a lokacin tsohuwar fito, in an tura ta sai an tura ma take tashi.
Take tashi.
Amma wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. A mafarki ka ce wai ni malamin makaranta da na bari yau zan zo in zama darakta a kamfanin Ashaka, ba zan taɓa tunani haka ba. Wata na farko sai aka bani takarda, ashe wai duk darakta ana ba shi mota 10 allocation. Takardar kawai inda zan sai da ita ₦100,000 ce. Ni mai albashin 12,000 a shekara, na zo na ga wai yau gashi a wata ɗaya takarda ce gata. To wannan dai uncle ɗin na Alhaji Yusuf Garba Ali sai ce sannan motar siminti buhu 900 40,500 ce. Sai ya bani kuɗi 405,000, ya ce je ka ka damun da kuɗi na a wata 6. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi wa matasa. Ka tambaye ni ina mutum ya samu. To ka gani, saboda shi da na zo na kawo wa marketing manager mai kula da harkar sai da simintin, ya ce tun da ake Ashaka bai ga darakta ɗin da aka naɗa wanda ya kawo masa cek ba na ba ne, ya ɗauka na ne. To 100,000 ɗin nan sai na raba ta kashi huɗu, sai in ɗau ₦25,000. 12,000 na zo na ce da matana albashina na shekara 12, to yanzu gashi na ba ku na. Suka yi ta murna, dan da wannan 1,000 muke rayuwa. Na yi kuma sai in sa 13,000 a aljihuna. Wannan tsohuwar motar sai na je na ba da ₦20,000, aka canja mata piston da ringin, aka yi mata fenti. Ka sai mota mana. Na ce ba ita ce muhimmi a wurina ba.
Ba yanzu ba tukuna.
75,000 sai in sai hannun jarin Ashaka. Abdullahi, shekara 4 ne Ashaka. Na gama hannun jarin da na siya naira miliyan 30 na sai da shi. Wanda shi
Daga wannan 75,000 ɗin.
Haka. 75 da nake sawa. Suka ba da na kyauta kuma a shekara 3 ɗin an bani 300,000 a dividend, wato riba.
Riba.
To wannan miliyan 30 to ita ce musabbabin arziki. Na haɗu da Abiola, na zauna da shi, na yi masa mai neman yaƙin neman ƙuri'u na zaɓe a Kano. Amma wallahi tallahi Abdullahi, ban taɓa cewa da Abiola ya kawo kwabo ba. Ya ɗauko kuɗi, na ce na me? Yace saboda na ce ai ni kamfen ka gama mun. Kai ka bani kuɗi na ƙarasa karatuna, kuma yanzu ina darakta a Ashaka. Duk wata ina samun 100,000. Ni ya kamata ma in ɗauki kuɗi yanzu in taimaka maka da shi. Wannan ita ce rayuwa. Kuma ya bani kuɗi na je na yi karatu na dawo. Wallahi tallahi da na je na gan shi ya manta ni, ya manta inda ya haɗu da ni, balle ma itina wai wani abu da imin. Sai da na ɗauki minti 15
Ana bayani.
Bai tuna ba. Sai da na ce, to kai ka bani wasiƙa zuwa wajen Miss Karen Tripani, number 110 Midland Avenue, Chemical Bank, New York. To sannan ya san ya tuna. To tun daga nan na tashi zan taho, shiga da ni wani ɗaki, kuɗi ne kai ka ce a Central Bank kake, sababbi sun kai silin. Sai izaro guda ɗaya 20,000 ya bani, yace daga yau kuma ka zama abokina, duk sanda zan zo Kano. Wannan ina maka maganar 1989, zan kira Malam Isiyaka, ka je ka tare ni. To daga rannan na zama abokin Abiola, daga rannan na zama amininsa. To wannan ina son gaya maka amana, me isa ya amince min? Kawai sai ya ɗauki cek na miliyan 1, ina malamin makaranta, mun je trade fair, ya ce ga motoci nan 150,000, ka sai guda shida, ka insurance, ka turo mun. Ashe gwada ni yake. Na sai motocin nan. Ya gaya min daga baya, yace saboda kana malamin makaranta na gabarin in baka cash
A gaya za a yi.
na miliyan 1. To da ita shi kamfen ɗinsa, na ce masa ba na so ya shiga siyasa, amma in yana da wani a Kano da ya naɗa zan taimaka mai. Sai ya kira ni, ya ce ai shi ba shi da mutumin da ya fi ni. Na ce ai ni ba ɗan siyasa ba ne. Ya ce a'a, aminci nake magana.
Lalle fa.
To duk mutumin da Abiola ya ba wa kwabo a Kano, ni Ta hannuna ne.
Bayan ka.
To ya kamata yara su tashi da riƙon amana, zai taimaka musu a rayuwarsu.
Wato shi ma dai yana daga cikin, kamar yadda ka faɗa da sabo da maza.
Jari.
Jari. Gaskiya ne. To, dakta, gashi lokaci ya fara Amma za mu so mu ji guzurin da za a ba matasa dai har wa yau.
tafiya.
Wani da ya soma, in ya ji wuya sai ce kai, abin nan ba mai yiwuwa ba ne. Wai dama ana yin farat ɗaya kawai da kayi tsalle kawai ka tsallaka, ko dai ana gamuwa da ƙalubale a hanya?
Wallahi wannan tambaya ce mai daɗi. Harka ta hannun jari, to sai kasuwar a 2008 sai ta karye. Na yi asarar kuɗi ya kai naira biliyan 1.
Dakta, ya kaji a lokacin?
In yamsaskum qarhun qad massal qauma qarhun mithlu.
Gaskiya.
In wani rashin jin daɗi ya same ka, ai ya samu waɗansu kafin kai.
Lalle fa. Dole.
Kuma a matsayinka na musulmi kana kasuwanci, dole ka san riba, ka san asara.
Faɗuwa.
Duk faɗuwan nan da na yi, gidan nan yana nan, motoci na suna nan, kuɗina na banki yana nan.
Ba a rikice kuma an ta kame kame.
Abin da dai asarar ta zo shine hannun jari na ɗauko na ƙara na siyar na biya. To kuma duk da haka sai zama kuma har ila ma ina da wani hannun jarin. Kaga hannayen nan na ita ko dai haka na zo.
Lalle.
Ko?
Hakika.
Ya zan koma?
Hakan ne dai.
Da su na zo? To sai ka ga waɗansu har faɗuwa suka mutu saboda ba su imani da Allah ba.
ba Akwai ƙarancin tauhidi.
Kuma ba a shekara 2 ba a kasuwar sai da na mayar da ninkin ukun abin da na rasa. Saboda kuma abin da na siyar naira, na sai hannun jari na UBA naira 51, na siyar 31, na rasa naira 20, kuma miliyoyi ko misali. To sai na zo na sai UBA naira 2. Da ban siyar 31 ba, to da kuma wannan kuɗi bashi ne na banki.
Bashi ne na banki. So wani wai sai ka ce ba za ka yi asara ba. Ga kuɗin ruwa na hawa, ga kuma hannun jari na ƙasa. Masifa biyu. Kawai na tattara na yi, na samu kwanciyar hankali da nutsuwa, yanzu ya zama tarihi. To saboda haka tambayar da ka yi, duk mutumin da yake sana'a musulmi ne, ya san za a iya samu, za kuma iya samu shi.
To, Dr. Gwani Umar Faruk, ba dan abubuwan tattaunawa sun ƙare ba, amma sai dai lokaci ya riga ya mana halinsa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Fatan za a yi sallama da ɗumbin al'ummar da suke kallon mu a ko'ina a faɗin Najeriya.
To, na so kamar inda na gaya maka, tunda mun yi maganar a karatun Alƙur'ani.
Gaskiya.
Kullum nakan so
Ko da minti 1 ne ba da dan a rufe da shi.
Sai a rufe da shi.
Gaskiya.
To, zan yi wannan karatu da ruwayar Khalaf an Hamza daga ɗariƙar Ɗayyiba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وبدا لهم سيئات ما عملوا وهيك بهم ما كانوا به يستهزئون. وقيل اليوم ننسيكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأويكم النار وما لكم من ناصرين. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Dr. Gwani Umar Faruk. Wala Allah wani lokacin ma ƙara miƙo katin gayyata, da fatan za a amsa.
Insha Allah.
Ta madadin shi babban baƙon namu na wannan mako, Dr. Gwani Umar Faruk, sai kuma waɗanda suka yi ɗawainiyar tace mana sauti da kuma ɗaukar mana shi, wato Aminu Ibrahim Umar, da wanda yake taimaka masa Abdullahi Isa Aliyu, sai shugaban shirin Dr. Abdulmutallib Ahmad Muhammad. Sunana Abdullahi Isa da zan jagoranci gabatar da shirin nake cewa mu huta lafiya.